Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hanifa na zuwa ta karɓo hoton ta duba, ba ta yi wata wata ba ta zabga ma A'i mari. Dafe kunci Aisha ta yi cikin ƙunar rai, ita ma ta mai da martani har guda biyu ras ta yi ma Hanifa. Aba Aisuzi na ganin haka suka tarar ma Aisha, Lantana da Lami. Ransa matuƙar ɓace su ma suka shigar ma Ai. Kowa ya ja guda ɗaya. Aisha da Hanifa ta yada Hanifa tana ta jibgar Hanifa kamar me, Lantana da Zi, Zubi kuma da Lami. Su suka ci galaba a kansu Hanifa ba wanda ya raba, sai da su Aisha suka yi musu lalas tukunna. Su Zi girman birni ba a saba da wahala ba kuma ba a iya faɗa ba. Ba ƙarfi yau su Lantana sun sha miyar ƙauye, ai ba a gwada musu ƙarfi ba. Sara ce ta kiran Hajiya ta faɗa mata, sai murna take don ta san korar Aisha za a yi daga aikin. Dan ƙa'idar wurin ne in dai ma'aikaci ya faɗa da kwastoma to fa kora ce. Hajiya na zuwa rai a matuƙar ɓace ta raba su ta fara faɗa jin abin da ya faru. Hanifa a jigace ta ce, "Hajiya, wallahi sai na ɓatar da yaran nan a doron ƙasa, uban waye ba su hoton mijina?" Hajiya bata gane ba, rai ɓace ta kalla Aisha ta ce, "Ke ki faɗa min me aka yi ne? Za ki faɗa min me aka yi ne ko yaya?" Ba kunya Aisha ta ce, "Wai kawai don sun ga hoton saurayina shine suka fara duka na." Baki a buɗe suke kallon Aisha. Hanifa waya ta ɗauka bugu ɗaya ta ce, "Ka zo salon ɗin nan Hajiya, ina jiran ka." Daga can oke ce mata kawai. Mintuna da basu kai 5 ba sai ga jiniya ya shigo da sallama, kasancewar ya ɗauki Hajiya kamar uwa dama ya san salon ɗin ya shiga kai tsaye cikin takama da isa ya ƙara kyau sosai. Kai tsaye inda ya san ake mata gyara ya ƙara so, ganin mutane tsaitsaye sai cacar baki ake. Ya sa ya ƙarasa kai tsaye. Aisha ta fara ganin sa sai da gabanta ya faɗi ganin yadda ya ƙara kyau da kwarjini, tana haɗuwarsu ta ƙarshe ta yi gabanta ya faɗi don ta san yau mai ƙwatarta sai Allah. Yana zuwa ɗan ruɗe ya isa wajen da Hanifa take, ya riƙe hannunta ya ce, "Baby, ke da waye haka?" Rai ɓace Hanifa ta ce, "Ka san wannan?" Hannunta ya bi ya gawa take nunawa. Aisha ya gani sai dai bai gane ta ba, domin Aisha yanzu da da ba ɗaya ba ce, ta waye ta san kan duniya. Ya ce, "Ban san ta ba." "Baby, idan kana gabanta ne zaka ce baka san ni ba, amma ba komai, za mu haɗu ne ranar da na tare," cewar Aisha ta faɗa a daki. Yayin da ta ƙura ma agogon hannunsa ido, ga ƙamshin turarenta da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Gabanta ya faɗi ta ƙara tabbatarwa da zarginta, amma da kewa ta yi, sai yanzu ne Ansar ya gane ta, kasa magana ya yi don ta kule shi. Ita kuwa ni fa ganin haka ta gaskata maganar Aisha, jakarta ta ɗauka. Ta wuce fu su ma bin ta suka yi a baya. Ansar tsabar takaici ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi da na aure ki gwanda na aure jaka." Ya kalla Hajiya ya ce, "Wallahi mama, in dai wannan take aiki ba zan ƙara miki magana ba. Baki san karuwa ba ce mai lasisi, duk abin da ta faɗa miki ƙarya take." Hajiya faranta ya ɓaci, duk sai ta ji ta tsana Aisha, ta nuna Aisha da yatsa ta ce, "Ke ki je, daga yau na kore ki, dama tsintacciyar mage ba ta mage. Na taimake ki na ɗauke ki, ashe haka halinki yake, ban sani ba. Ki je ki haɗa ina ki ina ki, ki bar min gida."
Ba zan iya zama da karuwa ba. Ba za ki shiga tsakanina da mutanen arziki ba. Ko kuma ta nuna Sulantana ta ce zan bar ku ne kawai saboda mun jima da ku, amma wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Ke Ai ta ɗauki kuɗin watan ta, kuɗin aikinta ta watsa mata. Kawai ki je ki haɗa ina ki ina ki ki bar min gida. Dukawa Ai ta tana kuka, san ba kukan korar da aka yi mata take yi ba. A'a, tabbatar da zargin da Ansar shi ne ya sa ta kukan bakin ciki. Share hawayenta ta ce, wato so ne shi ne silar faruwan hakan. Silantana ma kukan suke suna lallaɓa ta. Aisha ta yi murmushi ta ce ba komai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Zan kawo muku katin gayyatar aurena. Dariya suka yi tare da kuka. Sai ta share masa hawaye za ta fita, Sara ta yi ‘yar guda ta ce, Allah ya raka taki gona. ‘Yar dariya Aisha ta yi ta ce har abada mai hassada baya ci gaba. Tana gama faɗar haka duk wani ɗan salon ɗin bai ji daɗin korar Aisha da aka yi ba. Haka Aisha ta koma gida ta kira taxi, duk wani kayanta sai da ta haɗa mai taxi ya kama mata suka yi sallama da 'yan gidan ta tafi sai mai tama. Aisha tana kuka ta isa gidan su San Baby. Dukansu suna nan da gudu ta isa gidan bayan ta biya mai taxi an gama sa mata kayan a gida. Tana kuka ta faɗo falon su duka. A rikice suka tarbe ta a ruɗe suna tambayar ta me ya faru. Wallahi shi ne ya yi min fyaɗe, shi ne, wai shi ne wacewar San Baby wanda nake so. Agogon ta ɗauko daga jakarta ta ƙara shinshinawa ta ce agogon iri ɗaya, ƙamshin turaren ma iri ɗaya. San Baby ce ta daka mata tsawa ta ce, ki dalla malama, ki mana shiru ki faɗa mana me matsalar. Share hawaye Aisha ta yi ta ce, a labarin nan da na baku, ban faɗa muku soyayya ta ba, to bari ku ji. Nan ta zayyana musu irin haukan so da taima Ansar har da fyaɗen da aka yi mata, wanda a jikin wannan mutumin ta ji turaren da agogon da ta tsinta a ɗakin da haɗuwar yau, ƙamshin turaren da kuma irin agogon da ta gani duk a jikinsa. Wani zagi Zakiya Baby ta rangwaɗa, raya matuƙar ɓace su Sami ma da kan Baby ransu ya yi bala'in faci. San Baby ta share ma Aisha waye ta ce, na rantse da sarkin da ke busa min numfashi sai na ɗaukar miki fansa, kuma ke za ki ba da abin da kike so a masa domin kin zama ƙanwa kuma ‘yar uwa a wajenmu. Kan Baby ma da Zaki Baby su ma abin da suka ce kenan. Aisha ta share hawayenta ta yi murmushi ta ce na gode ‘yan uwana. Hakika yanzu ku ne iyayena, ku ne dangina, ku ne gatana, na gode, na gode. Kar ki damu ke ai ta mace, cewar kan Baby. Zakiya ta ce yanzu kina da hotonsa ne ke wai shi waye ma? Da sauri Aisha ta fiddo da hotonsa ta nuna musu domin tana da kusan huɗu da ta wanko su. Cikin cewa ta ce Ansar ne fa ɗan gidan president shege, cewar Zaki Baby. Su ma sauran a firgice suka amsa suka duba, kowace ta yi matuƙar mamaki. Ita kanta Aisha ta tsorata jin waye Ansar, lallai ya fi ƙarfinta. Kan Baby ta ce ku duba cikin hoton wancan hannun nasa na dama ku gani, wannan agogon ne dai a hannunsa. Duk ba su ma lura ba har Aisha sai yanzu nan suke ƙara tabbatarwa da abin da ta gaya musu. Zubi ta ce lallai wannan gaidin ya cika tantiri, shi da ko kallon budurwa baya yi, duk yanda yake da kyau da aji baki sheki ba. Shi ne je yake ta haddin yarinyar mutane har da cewa ya aure ta gwara ya auri jaka. Aisha ta share wayanta ta ce ni ko a yanzu a duniya shi na fatsana, amma zan ɗauki fansa a kan shi ta sanadiyar auren shi domin shi ya cancanta ya aure ni dan shi ya raba da budurci na. Gudu yarinya, ashe kwakwalwarki na ja, yarinya kin yi tunani mai kyau. Ki fara shirin aure yarinya, mu da muke da manya ai mu ne da gwamnati. Ƙwarai kuwa, cewar Samu Baby. Zakiya ta ce San Baby wannan aiki naki ne.
Kima minista magana don kin san ya fi kusanci da president, ta hanyar sa kaɗai ne za a kwana. Ni a kwana ɗaya in shugaban ƙasa na gari za a iya ganin shi. Good, cewar Sami Baby, bari ki ga na kira shi domin da zafi-zafi akan da ki ƙarfe. Waya ta ɗauka, ringing ɗaya, biyu, a na uku ne aka ɗauka. Kashe murya ta yi ta ce, "Hello minista na." Daga can ɓangaren minista ya washe baki cikin farin ciki ya ce, "Zuma na, na yi kewarki, ki taimake ni ki zo." Baby ta ce, "Baby kenan, yau dai kana ina ne? Domin ni ma so nake mu kwana yau muna abu ɗaya, na baka komai da komai." Minista wani daɗi ya ji ya ce, "Allah da gaske?" Ta ce, "Wallahi, ai ka san bana wasa." Ya ce, "To yau kam zan aje duk wani aiki, ki zo guest house ɗina na bayan gari inda muka saba haɗuwa. Kar ka damu, zan zo ƙarfe 6 na yamma, sai ka gyara min kanka." Washe baki minista ya yi cikin tsananin farin ciki ya sallama da ita, sai daɗi yake ji. Dattijo ɗan kimanin shekaru 50, yana da mata biyu, 'ya'ya biyar, amma cikin matan ka ba mai ba wacce yake jin zai iya zama da ita sai San Bibi, wacce kuma ba aure ne a tsakaninsu ba, dan shi kaɗai ya san me yake ji. Shi bai ƙi ma ta aure shi ba, amma sam ta ƙi yarda ne. San Baby kam na gama waya ta kalli kan Baby ta ce, "Bani kayan harka. Domin so nake yau sai hakan ya cimma ruwa, don ba za mu ƙyale kanwarmu ba sai mun ɗauka mata fansa." Dariya suka yi duka, ta ɗauko mata ta fara sha. Aisha na kallon su, san ba ta son wannan harka da suke, tana son su tuba, amma tana taya su da addu'a. Maya mai aiki ce su suka sa ta shiga da kayan Aisha ɗaki wanda suka bata. Da yamma tsaf San Baby ta shirin ta riga da wando, ta yi bala'in kyau, ta musu sallama ta tafi. Ragadin da ya ce mata ta nufa, tana zuwa mai gadi ya buɗe mata ta shiga da motarta, ta yi fakin, ta fito kwas-kwas har falon ta haura sama inda minista yake. Daga shi sai 'yar singileti da gajeren wando. Tashi ya tarbo ta, ba su tsaya wata wata ba suka shige ciki. Bayan sun gama ta'asarsu ne inda suka tsagaita, San Baby ta faɗa mishi buƙatar ta na son ganin president. Sai da ya ɗan tunani ya ce, "To zan san yadda za a yi gobe ki gan shi, zan ce ke ‘yar uwata ce, dan ajibi zai yi tafiya." San Baby ta murna sosai jin za su samu ganinsa. Abin da suke so a sauƙaƙe nan ta dage ta ƙara rikita shi, ya ƙare mata alkawarin ganin shugaban ƙasa gobe. A take kuma ya bata cek na miliyan 1, ita ma ta yi murna sosai. Haka suka kwana suna abu ɗaya. Aiko minista ya yadda yadda zai yi sai da ya cika masan Baby alkawari. Domin an ce za ta samu ganin president ƙarfe 11 na safe, minista ya bata wani takarda wanda za ta nuna ma security da shi kansa shugaban ta ji don ta saurin shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Ai kusan Baby tana zuwa gida ta faɗa musu, suka ce suna jinjina mata. Kan Baby ta ce, "Kai Baby, aikin kina kyau, shi yasa fa nake son duk wani abu ya zama na ke ce gaba na aikin ki, sha yanzu ne magani yanzu. Bari na haɗa miki ruwan zafi dan na san yau kin sha rashi kafin ki tafi wajen shugaban ƙasa. Allah ya miki albarka sista, don wallahi kamar kin sani na suburbuɗu. Gaskiya ba dan ina neman abu a wajen shi ba da ba zan bari hakan ta faru ba." Zakiya ta ce, ke ta dariya ta ce, "Daɗin abin ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu." Haka ne fa, cewar San Baby. Aisha kuwa murmushi ta yi tana kallon su kamar ba dan ita suke wannan abin ba. Ita kawai yanda suke rayuwa ne take tausaya musu. San Baby ta shirya tsaf cikin kayanta na mutunci, doguwar riga baka a baya ta sa, ta yi rolling ɗin mayafin a bayar, ta yi kyau sosai. Wannan shiga ta fi kowace shiga yi mata kyau, so kan su kan Baby sun yaba shigar. Aisha ta ce, Wallahi sister, wannan shiga ta fi kowace yi maki kyau. Dariyar San Baby ta ce, "Na gode." Kallonta ta kai ga kan Baby ta ce, "Ban gane ba, kun san fa ƙarfe 11 za mu ga president, kuma na ga ko ba ku da ma alamar shiri." Kallonta suka yi sakaka kan Baby ta ce, "Ya ba sister, ai ta wannan tafiyar taki ce, har ki manta fa an shaida masa cewar ke kaɗai zaki, kuma minista ya ce ke yar uwarsa ce, don haka mu abin da za mu ce da ke sai dai Allah ya ba da sa'a. Mun san za ki yi abin da mu ma za mu yi, don haka Allah ya ba da sa'a." Dariya San Baby ta yi ta ce, "Haka ne fa, to na tafi sai na dawo." Bayi suka ce da ita. Haka Samira ta shiga mota sai inda za ta ga shugaba. Tun daga ƙofa take fama da security, amma daɗin abin bata wani sha wuya ba har ta kai inda za ta sadu da shugaban ƙasa, wato ƙasar ƙaton ofis ɗin shi. Kalle-kalle dai San Baby ta sha shi tun daga waje har zuwa cikin ofis ɗin. An mata iso ta zauna minti 10 tana zaune zaman jira. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.